Kallonmu, barkanmu da sake saduwa a shirin Idon Mikiya wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa akan dekodar NTA Star Times. Idon Mikiya shiri ne wanda 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai kan haɗu domin yin sharhi ko bita kan muhimman abubuwan da suke faruwa a cikin gida Najeriya, wani lokaci kuma mu ƙetare ƙasashen waje. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. Abubakar Kabir Matazu ke cewa barkanmu da warhaka. A tare da ni kuma a zauren namu na yanzu akwai Malam Nasiru Zaharaddin da kuma Malam Nasiru Gwangwazo da Sha'ibu Mungadi, dukkansu ɗan jarida masu sharhi kan al'amuran yau da kullum. A filin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyar 'yan fensho a Najeriya ta koka da wasu gwamnoni da ta ce suna ƙin biyan ma'aikata ko kuma tsafin ma'aikata 'yan fensho haƙoƙinsu. Hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi a Najeriya, wato NDLEA, ta ba da sanarwar kama wani ɗan ƙasar Ghana da wasu 'yan Najeriya biyu da kodar Iblis, wato cocaine, wadda nauyinta ya kai kilo 10 a lokacin da suke ƙoƙarin fita da kuma shigowa Najeriya. A waje ɗaya kuma ƙungiyar ta ba da sanarwar kama wani mutum da ƙwayoyin tramadol guda miliyan 1 akan hanyar Lagos zuwa Benin. Sarkin Musulmi Sultan Abubakar da ƙungiyar Jama'atun Nasarar Islam sun yi kira ga al'ummar musulmi da su tashi tsaye wajen yin alkunut da yawaita addu'o'i domin shawo kan matsalar tsaro da ake fama ko kuma rashin tsaro da ake fama da ita a Najeriya. Bari mu fara da labarin nan na 'yan fansho, Malam Nasiru, inda na ga wato a ranar tunawa da 'yan fansho, wato tsaffin ma'aikata da suke ritaya kenan, shi shugaban ƙungiyar 'yan fansho a Najeriya Godwin Abumisi yake suka lamirin gwamnoni da ya ce da yawa daga cikinsu wato suna mulki irin na kama karya da kuma rashin nuna tausayi a yadda suke tafiya da al'amuran biyan wato 'yan fensho kudadensu. Wato shi shugaban ƙungiyar 'yan fensho Godwin Abumisi ya jaddada cewa maganar biyan fensho haƙƙi ne, ba wai alfarma ba ga wato ga mutanen da suka yi shekaru masu yawa suna aiki har suka kai ga yin ritaya. Sanin kowa ne, Malam Nasiru, cewa matsalar fensho ɗin nan an daɗe ana magana ta a Najeriya. A wani lokaci ma har gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamitin abin nan riƙon ƙwarya domin ya binciki tsarin fansho na ƙasa, amma kuma sai aka waye gari ana tuhumar su, musamman shi shugaban hukumar ta kula da fensho Abdulrashid Maina, da laifin yin sama da faɗi da kuɗaɗe masu yawa. Amma dai mu dawo ga jihohi. Shi Godwin Abumisi yana magana ne akan cewa gwamnoni wato sun zama su ne wuƙa da nama a jihohinsu, da ikon majalisa da jiha da ikon fannin shari'a da kuma ikon da gwamna yake da shi, duk sun haɗu sun tare wa kansu sai yadda suka ga dama, kuma ba sa nuna tausayi ga su waɗannan 'yan fansho. To ba wai suna cewa duka gwamnoni ba, amma suna cewa gwamnoni da yawa ba sa nuna halin ya kamata wajen kula da su masu fansho ɗin nan. Kai me tunaninka game da wannan al'amari na fansho da wasu gwamnonin na ji suna kukan cewa wato an bari bashin ya taru da yawa, zai yi wahala su iya kau da wannan bashin dare ɗaya?
To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da ma za ka ga yake kawo cin hanci da rashawa. Yawan mutanen da suke aikin gwamnati za su ga cewa duk wanda ya fita daga aikin gwamnati ya shiga ya zama ɗan fansho, to fa shi kenan yawanci ma ba sa shekara ɗaya biyu sai ka ga mutum ya rasu, saboda irin bala'in da suke shiga. Na farko dai ana ɗaukar lokaci kafin ma a fara tantance su, a fara biyan su wannan kuɗaɗe na fansho, kuma an fara biyan su ma bai taka kara ya karya ba. Sannan baya shigowa kamar yadda albashin ma'aikata yake shigowa kowane wata. Wani lokaci sai a tsallake wata ɗaya, biyu, uku ma ba a biya su ba. To kaga ire-iren waɗannan abubuwa kamata a ce gwamnoni sun ji tausayin waɗannan mutane, an riƙa a taimaka musu. Bai kamata ma a bar abubuwan su taru haka ba, tunda kuɗaɗen nan nasu an ciccire, kuma da aka ciccire maimakon a karkata shi a ba su kuɗinsu ba a ba su. Na biyu, akwai wani abu da ya faru kwanan nan ko kwanan baya wanda gwamnoni suka je ma asusun nan na ajiya na 'yan fansho suka riƙa rancen kuɗaɗe daga cikin wannan abin.
Babu wani abu mai tashin hankali da ya fi wannan harka da suka yi na ranto kuɗaɗen 'yan fansho. Kuma kowa ya san irin zargin da ake gwamnonin Najeriya yanzu kan kuɗaɗen ma da aka ba su, ya suka alkinta, suka yi aiki da su. Har sun je sun fara ciyo bashin 'yan fansho. Yaushe za a biya wannan kuɗaɗen? Kaga waɗannan 'yan fansho za su ci gaba da tagayyara kenan a cikin ƙasar nan.
To, Malam Nasiru, ka je kukan da su 'yan fansho suka yi, wato cewa gwamnonin jihohi ba sa da yawa daga cikinsu ba sa biyan su haƙƙinsu a kan lokacin da ya kamata. Amma kuma na san akwai sabon tsari da aka kawo na kasuwa wanda mutane suke, wato kamfanoni ne masu zaman kansu da mutane suke iya zaɓa su riƙa sa kuɗinsu a can, in sun yi ritaya kuma daga can za su nemi kuɗinsu. Me yasa ake samun matsaloli da jihohi?
Wato abu kusan za ka iya cewa abin da yake jawo matsalar shine, kaga tsarin da aka kawo kamar tsari ne wanda a ƙa'ida ma an sauke wa gwamnatoci nauyin biyan kuɗaɗen fansho. Domin tsarin yadda yake shine, a lokacin da kake aiki, gwamnati za ta ɗan cire wani abu daga cikin albashinka, ita ma za ta ɗan ba da nata kasan, sai a haɗa sai a dinga tara maka a hannun waɗannan kamfanonin. To maimakon a ce ana tarawa ana tarawa tsawon wannan shekarun, duk wata in an kwashe sai a je a turawa wannan kamfanonin suna tafi da shi. To matsalar da take faruwa shine sai gwamnonin sai su ƙi tura wannan kuɗin ga kamfanonin. Yanda idan mutum ya yi ritaya, kawai zuwa zai yi ya cike takardu, ya ɗauko takardar ritayarsa ya haɗa ya miƙa kamfanin cewa to yanzu ni na yi ritaya, sai wannan kamfanin sai su fara biyan sa kuɗinsa. To sai ka ga cewa akwai waɗanda za ga an fa sun fara biyan kamfanin, gwamnatin in ta wannan kwashi kuɗin da ake ciccire a wata sun taru, sai ta ɗan fara biyan kamfanin sai kuma ta tsaya. Wani ma ba ma ta fara biya kuma an kwashe kuɗin. Za ka ga duk albashin mutum ana cire waɗannan kasan a ciki. To kaga wannan ita ce matsalar da take faruwa. Maimakon an zo da tsari don amfanin kowa, don a sauke wa gwamnati ita kanta nauyin da yake kanta na tana ta kukan cewa mutane suna yin ritaya ana barinta da nauye-nauye a ka. Maimakon ku ware wannan haƙƙin ku dinga ba da shi kai tsaye, sai ba sa yi. To kaga wannan alama ce ta rashin amana da kuma wato zarmewa. Domin kai baka ɗauko ka ba mutum ba, an cira a nasa, ka haɗa da nasan da na haƙƙinka kai da ya kamata ka bayar, ka kwashe su ka cinye su. Wannan shi yake jawowa za ka dinga ganin ma'aikata suke sata, suke yin abubuwan da ba su kamata ba saboda tunanin makomarsu.
Wato suna sakawa kansu kenan.
Eh to, saboda kana yin ritaya sai ka rasa gaba ka rasa baya. Kai ba a biyan ka albashi, sannan ɗan fanshin da ya kamata ka dinga karɓa shi ma ba a ka an baka ba. To ba dole mutane kaga suna ta yin waɗannan gararumar ba, suna tarawa kansu saboda makomarsu. Wannan ita ce matsalar ta faru. Sai an yaƙi cin hanci da rashawa, an kula da ƙa'idojin aikin gwamnati, sannan waɗannan matsalolin za su iya kawarwa.
To, Sha'ibu Magadi, idan aka ce 'yan fensho, wato sun kasu kashi-kashi. Akwai ƙananan ma'aikata, akwai matsakaitan ma'aikata, akwai kuma manyan ma'aikata, har ma da wato 'yan siyasa ko wanda suka riƙe muƙaman siyasa. To su na ga kamar wasu jihohi ma yanzu gwamnonin su ma suna neman kansu tanadi kafin su sauka mulki a irin fensho da kuma abubuwan da za a riƙa musu na kyautatawa saboda aikin da suka yi wa jihohin nasu. Shin su ma suna fuskantar wannan matsala ta rashin biya, ko kuwa ƙanana ƙanana ne waɗanda ba su da galihu suke samun wannan matsala?
Ai Matazu, duk rashin imani da rashin tausayi ya ƙare ga duk wanda ya riƙe fansho na ma'aikacin da ya shekara 35 yana aiki, ko kuma ya shekara 60 duniya yana bauta ma al'umma, wai ya kai ƙarshen aikin nan ya sauka, saboda rashin mutunci wai a riƙe masa wannan haƙƙi nasa a hana shi. Mutanen nan suna mutuwa, suna tagayyara, ana koran su daga gidajen haya, ana koran waɗansu ‘ya'yansu daga makaranta, wasu na samun rashin lafiya, babu abin da za su kula da kansu. Amma gwamnonin nan dukkansu kakaf, babu gwamna a Najeriya da zai sauka ba tare da ya biya kansa fansho da ya biya kansa gratuity ba.
Don inda matsalar take ma ba ma biyan fansho ba, biyan gratuity ya fi matsala ga waɗannan mutane, domin a lokacin
Shi mai bambancin shi da fansho?
Shi gratuity, a lokacin da mutum ya sauka za a haɗa wato haƙƙinsa gaba ɗaya a bashi. Sa'an nan shi fansho daga albashinsa ne. Yanzu da doka ta ce a rinka ba mutum 100% na albashinsa na wata ba tare da allowance ba, shine kowane wata za a rinka ba mutum. Amma wannan tara maka wasu kuɗaɗe ne za a yi Na sallama.
na sallama.
To gwamnonin nan suna biyan kansu, amma a ce waɗannan bayan Allah da suka yi bauta ma ƙasa, gwamnan da ya zo duka tsawon wata, tsawon mulkin gwamna shekara 8, amma wannan ya shekara 35, mai shekara 8 zai kwashi kuɗin da kusan ɗan fansho 100 za a biya da su, shi kaɗai ya tafi da su. Kuma duk wata a bashi fansho, a bashi motoci, a bashi gida, duk wata duk rashin lafiya iyalansa a basu allowance, a bashi kuɗin direba, a bashi motoci da duk sauran abubuwa. Amma ɗan fanshon nan in ya bari, babu abin da za a rinka bashi sai fansho da gratuity. Amma gwamnonin nan saboda rashin imani sai su hana su gratuity, su hana su fansho. Yanzu in baka misali, a jihar Sokoto da jihar Kebbi, bincike ya nuna cewa duk Najeriya babu inda 'yan fansho ke shan wahala su ana kuntata musu irin waɗannan jihohin guda biyu. Jihar Kebbi, ko da shi Atiku Bagudu ya riƙa mulki, babu bashi ko guda ko na sisin kwabo na albashi. Buhari ya zo ya ba da kuɗaɗe ya ce gashi ya tallafa ma jihohi domin su rage albashi da fansho. Amma ina tabbatar maka har bisa ga yau duk kuɗaɗen tallafin da gwamna Bagudu ya karɓa, har bisa ga yau 'yan fanshon Kebbi na nan ana gasa musu gyaɗa a hannu, suna nan cikin wahala, suna har sun kai inda za su fito masallacin Juma'a su zo su yi sallah, su yi kunuti, suna neman Allah ya kwata musu haƙƙinsu ga wannan gwamna. Ina za ka yi da irin waɗannan? Daga cikin waɗanda ke fafutukan neman fanshon nan, waɗansu har sun mutu ba a ba su fanshon su ba. Wani irin rashin imani ne za a ce ana baka kuɗin jama'a don ka ba su fansho ɗinsu kuma ka hana, kuma wai gobe sau kake ka fito ka tunkari mutanen nan da iyalansu kuma ka ce su sake zaɓen ka, ko ka je sanata, ko ka ɗora wani gwamna, ko kuma wata alfarma ga mutanen nan da kake bari suna ta gayyara saboda haƙoƙinsu? Ka san na ɗaya, talaka shi ma yana da matsalar rashin sanin ciwon kansa, domin mutumin da ya hana ka fansho in ya fi so takara, kamata ya da kai da duk mai jin maganar ka ku bijire masa. To amma mutane sai ka ga saboda tsoro da fadanci da kuma an riga an walakanta su, an riga an karya musu zukata, sai ka ga sun dawo suna goyon bayan waɗannan mutanen dai da suka karya musu hakkinsu.
To, ina ga bari mu je ga labarinmu na gaba wanda ya shafi wato hukumar yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi a Najeriya, NDLEA, ta ba da sanarwar cewa ta kama wani ɗan ƙasar Ghana da wasu 'yan Najeriya biyu da hodar iblis ko kuma cocaine wadda ta kai kusan kilo 10. Wannan kuwa an yi wannan kamen ne a nan Nnamdi Azikiwe Airport da ke nan Abuja da kuma a Akanu Ibiam Airport da ke a birnin Enugu. Bayan wannan kuma har wa yau shi kakakin hukumar ta NDLEA, Femi Babafemi, ya ba da labarin cewa an kama waɗannan mutane a ƙarshen wannan mako, kuma har da wani shi ma da aka kama da ƙwayar wato tramadol wajen miliyan 1 akan hanyar Lagos zuwa Benin. Mun gaji ɗazu na ji kana duba cewa hukumar ta ce ta kama mutane 8,634 daga watan Janairu zuwa watan Agusta na bana, wato masu safarar miyagun ƙwayoyi. Ba ma bari faro daga Malam Nasiru a Zaharaddin. Wannan idan ka dubi harkar miyagun ƙwayoyin nan, kusan ya kasu kashi biyu. Akwai masu shigowa da miyagun ƙwayoyi irin su cocaine da heroin kuma su fita da su. Yanzu ka kamar shi wannan ɗaya daga cikin mutanen da ake zargin an kama a ran 8 ga Disamba, ran Laraba da ta wuce, wani Uzo Johnson. An kama shi ne a lokacin da yake shigowa Najeriya a filin jirgin sama a Akanu Ibiam a Enugu. Kuma an same shi da kamar kilo 6.7 na ita hodar cocaine, kuma wato ya iso ne daga ƙasar Brazil, ya bi ta Ethiopia ta jirgin Ethiopian Airlines. Akwai kuma wani ɗan shekara 53 shi ma Wanda ake zargi Ude Charlie, wanda shi kuma aka kama da ƙwayar da wato ƙunshi 72 na cocaine, wanda nauyinta ya kai kilo 1.253. Wato idan ka auna ka gani, sai ga cewa wato har yanzu da Najeriya tana nan a matsayin ƙasar da ake shigo da miyagun ƙwayoyi, kuma daga nan kuma a fita da su zuwa wasu ƙasashe. Sannan akwai wani kuma Johnson Kaja, wanda shi kuma ɗan baban shi ɗan asalin ƙasar Kumasi ne, wato ƙasar Ghana, amma baban shi 'yar jihar Enugu. Shi kuma an kama shi ne da kilogram 2 na methamphetamine a lokacin da yake ƙoƙarin fita ya hau jirgin sama zuwa ƙasar Qatar daga Abuja. To idan ka da irin waɗannan, sai ga cewa ita hukumar nan ga alama da gaske take yi, tana ƙoƙarin toshe duk wasu hanyoyi da kawo masu shan miyagun ƙwayoyi. Kuma in kana tafiya ma daga wata jiha zuwa wata jiha, za ka iske sun nutsa hanya suna bincikar a matafiya. To amma matsalar sai ga in ka dawo ka dubi wani ɓangaren kayan mayen kuma, za ga akwai wasu kayan mayen waɗanda magunguna ne na kiwon lafiya, kamar su tramol ɗin, kamar su diazepam ɗin da Rohypnol, amma kuma ana amfani da su ta hanyar bata dace ba. Ana kasuwa ce babba a Najeriya. Matasa sun rungumi harkar shan ƙwayan nan, wanda kuma ana ga ita ma tana taimakawa saboda yawan bazuwar ƙwayoyin da kuma ƙarfin kasuwar, tana taimakawa wajen ƙara laifuffuka, ba wai a Najeriya kaɗai ba, duk inda lamarin ƙwaya yawa za ga cewa ibin adadin yawan laifuffuka da ake yi ya ƙaru. Mun ji abin da hukumar ita NDLEA take yi, duk da yake ana kukan cewa ba amma ba ta kuɗi yadda ya kamata kuma ba ta da isassun ma'aikata. Idan muka duba ɓangaren jihohi da kuma al'ummomi, sai ya ga wato kamar abu ne da aka bar wa gwamnatin tarayya ta ji da shi, matsalar shawo kan wannan matsala ta safara da kuma amfani da miyagun ƙwayoyi da kayan maye.
Ƙwarai da gaske, ya kamata a ce jihohi da mutane, al'umma kansu su haɗa ƙarfi da ƙarfe su taimaka gwamnati wajen tabbatar da cewa an tsaida wannan abubuwa da suke faruwa. Kuma kowa zai iya gani, har ma an san wuraren da ake sai da irin waɗannan ƙwayoyi a unguwanni da sauransu, amma za a ga mutane kawai ba abin da ya dame su, kowa kawai sai ya tsallake ya ci gaba da harkokinsa. Kuma shaye-shayen nan ko kuwa waɗannan ƙwayoyi da ake shigo da su, ko shakka babu suna taimakawa gaya wajen wasu daga cikin irin laifuffukan da ake gani ana kuntuka a ƙasar nan yanzu. Kuma tunda wannan hukuma ta zo a ƙarƙashin shi shugabancin Janar Buba Marwa, sun yi iya ƙoƙarin, suna ƙoƙari ƙwarai wajen tabbatar da kakkama irin waɗannan mutane. To amma inda gizo yake saƙarsa shine har yanzu irin waɗanda za su kama ɗin, idan sun kama kashi ɗaya, wataƙila kashi biyar ma sun samu tsallakowa ciki, kuma suna nan ana amfani da su. Amma idan mutane da su gwamnatocin jihohi su ma suka tashi haikan wajen tallafa musu wajen bankaɗo inda ake sai da waɗannan miyagun abubuwa, to za a taimaka gaya wajen tseda dukkan wannan abubuwa da suke faruwa ko kuma a rage shi fiye da yadda ake zato. Sannan su gwamnatocin jihohi abin da suka fi damuwa da shi shine wuraren da ake kai mutane da suke shan ƙwayan nan. To ai Bature ya ce prevention is better than cure, wato rigakafi kenan ya fi magani, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. To idan aka yi wasa, wannan harka ta shan ƙwaya da kuma fataucin ƙwaya da sai da shi zai ɗauki wani sabon salo kamar yadda ya ɗauka a wasu ƙasashen duniya da muka gani, musamman ƙasashen nan na Latin Amurka. Ko da yake akwai wasu jihohi da suka fara ƙoƙarin cewa duk wanda ma zai shiga siyasa sai an masa gwaji ko yana shan ƙwaya ko baya shan ƙwaya.
Ko makarantu ma.
Har makarantu, shiga makaranta in mutum ya je zai shiga akan irin wannan gwajin, har ɗaukan aiki ma duka ya kamata a ce ana wannan. To idan aka yi haka za a taimaka gaya wajen rage ire-iren mutanen da suke ta'ammali da irin waɗannan ƙwayoyi wajen riƙe makamai na siyasa ko kuma na gwamnati ko kuma shiga makarantu.
To, Malam Nasiru Gwangwazo, akwai masu cewa Ya kamata wato ya zamana akwai hukunci mai tsanani akan waɗanda aka samu suna safara har ma da amfani da miyagun ƙwayoyi. To amma kullum tambayar da ake yi yanzu, kamar ita NDLEA ta ce ta kama mutum fiye da 8,000 a cikin shekara, shekarar ma bata ƙare ba. Sai kai tunanin ina za ta ajiye waɗannan mutane in ta kai su kotu ta damƙa su. Ana magana cewa gidajen yarin ƙasar nan sun riga sun cika, shari'o'i sun yi ma wato alƙalai yawa. A wasu da dama daga cikinsu za ƙarshen tabbelinsu za a iya bayarwa, wato da wuya ka ji an fito an ce ga hukuncin da aka yanke wa mutane kaza akan samun su da safarar miyagun ƙwayoyi yanzu.
To, gaskiya wannan wato wata matsala ce wacce ni ina ganin kamata ya a ce a tsakanin gwamnatocin jihohi da ta tarayya su zauna su raba wato ayyuka. Misali, idan ka kalli ita hukumar NDLEA, wacce ita ce aka ɗora alhakin kula da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, yawan jami'an da take da shi ba zai iya ba ta damar da za ta iya wannan yaƙin yanda ya kamata ba. Kullum an sha faɗa, wato in aka raba abin, misali a ce gwamnatocin jihohi su kula da yanda ake ta'ammali da shan ƙwayoyin, aina shansa, su suna da mutane a matakai na ƙananan hukumomi da mazaɓu da kuma matakin jiha ɗin. Su dinga bin lungu da yawa lungu da saƙo,
Kamar a sani na ai da duk ana yi, ana sa ana wayar da kan mutane akan illolin wato shan miyagun ƙwayoyi, har ma zane-zane za ka ga an sa na mutane sun haukace yawa, ko kuma a liƙa fasta ga mutum nan cikin sarƙa ana cewa ɗan ƙwaya ne.
ana yin majigi ba ƙwarai kwa. To gwamnatocin jihohin suka ɗauki wannan nauyin na kula da yanda ake shansa ɗin, wajen wayar da kai, wajen kama mutane, wajen hukunta su, maimakon ma a je a dinga a ta kafa hukumomi wanda suka shafi kamar irin na su Hizba ɗin nan da ake kafa, har zai fi ma a ce a cikin ayyukan da za su dinga yi akwai wato ɓangaren abin da ya shafi wannan shaye-shayen, domin wasu abubuwan da ake ganin ana yin su marasa kyau suna da alaƙa da shaye-shaye da ake yi. In har za ku iya zuwa ku kafa hukuma wacce take kula da dokokin hanya, kusan kowace jiha yanzu suna nan suna tafi buɗewa, me zai hana ku kafa hukumar kuma da take ta yaƙi ce da wannan shaye-shayen ita ma? In ya so abin da ya shafi kamar safararsa wanda za a shigo da shi ta kan iyakokin ƙasa, ta filayen jiragen sama, ta fataucinsa da ake yi ta jiragen ruwa da sauransu, gwamnatin tarayya ta sa idanu sosai, ma'aikatanta su fi ba da ƙarfi a wannan ɓangarorin wajen wannan sa idanun.
Fataucin shi dai, fataucin shi baki.
Jihohi kuma su zauna su kula da yanda ake shan abubuwan, yanda ake ta'ammali da su. Za ga ɗalibai 'yan makaranta da matasa duk suna yi. In suka kafa hukumomi a jihohinsu, za a iya wannan yaƙin, kusan abin zai iya raguwa gaskiya.
To, mun gadi ban sani ba, wato idan aka mutane kullum sai ta cewa gwamnati ya kamata ta yi kaza ko kuma ta yi kaza ba. Wasu na ganin iyaye, al'ummomi, shugabannin al'umma, masu gidaje su ma suna da rawar da za su taka wajen shawo kan wannan matsala ta miyagun ƙwayoyi. Wata sa'a za ka ji an ce ana tuhumar wane yana shaye-shaye ko wance tana shaye-shaye, amma samun wurin da za ka je ka gwada ma ka tabbatar sai ya gagara.
Wato Matazu, ai su al'umma masu yi kowa dama ta yi ma kansu wato ƙiyamun laili game da shaye-shayen nan, domin kowace al'umma ta san su waye ke tu'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kowace al'umma ta san ina ake sayarwa, wa ke ba dillalan ƙwaya shaguna da gidajen zama. Ai za ka ga mafi yawa dai dillalan ƙwayan nan ba 'yan wato yankin arewa ba ne, da yawansu ita ƙwayan nan ana shigowa da ita ne daga kudu. Don kaga NDLEA ɗin nan duk kama-kaman nan da aka ce an yi, kashi 90 daga cikin 100 na cikin mutanen da aka kama wato 'yan wani yanki ne na kudancin Najeriya da 'yan ƙasashen waje. To kuma kashi 80 daga cikin 100 na ƙwayar da ake sha, su kansu NDLEA sun faɗa cewa nan arewa ake shan sa. Akwai lokacin da aka ce a Kano kawai an ce ana shan kwalbar tutulin wato kusan miliyan 30 ga shekara.
Kwalba.
To ka gani tun da nan ake shan shi, yaya ake ana shigo da shi? Motocin da ke sufurin kaya ciki ne ake zargin ana sunko waɗannan miyagun ƙwayoyi. Ka ga mota cike da goro, Kaga ma'aikata ma suna jin wahalar cewa a sauke goron su ga abin da ke ƙarƙashi, ko kuma mota cike da katako, ana jin yadda za a yi wahalar cewa sai an sauke katakon, amma ƙarƙashinta za ka ga wiwi ke ciki. Motocin tankuna masu ɗaukar fetur, sai ka ga ramunsu a kwanaki an kama wata motar fetur dankare da wiwi, an ɗauko an ci ramun fetur ɗin. To kuma ga wata babbar bala'i shine luxurious bus, wato motocin safa-safa da ke zuwa daga kudu suna sauke, suna shiga da fita arewa da yawansu.
Kar ka manta kuma fa akwai 'yan arewan da su ma ta iya yiwuwa suna zuwa su sayo daga wani sashen Najeriya ɗin su kawo, ko kuma su safara. Ko ɗazu na ga sunayen wasu mutane biyu waɗanda sun yi kama da 'yan arewacin Najeriya waɗanda su ma aka kama da miyagun ƙwayoyi.
Waɗannan mutanen biyun 'yan Nijar ne, Hausawa waɗanda aka kama da miyagun ƙwayoyin. Amma abin da nake faɗa tun ɗazu shine motocin kaya ne, ko ɗan arewa ne ko ɗan kudu zai ɗauko cikin motocin kaya mafi yawa aka sa su. Sa'annan waɗannan manyan motocin safa-safa ɗin nan, inda suke da haɗari shine ba tasha suke da ita ba. Wato zaka ga da dare suke isowa. Idan suka zo da dare ba su shiga cikin tashoshin da sauran motoci ke shiga, sai su yi ma kansu wani wuri. Kai ɗan arewa baka isa ka ce ka je kudu ka yi ma kanka tasha inda baka biyan haraji kuma ba wanda zai san abin da kake ɗaukowa ko kake kai ba. Saboda haka da dare suke lodi kuma da dare suke kawo suke sauka. Kaga wannan ya nuna cewa suna yin wannan abun a dukunce, a ɓoye, ga gononinmu, ga sarakunanmu, ga sauran al'ummomin gari, ba a zuwa a ga.
Mun gadi ban katsa hanzarin ka ba, sai wasu za su ga kamar kana ƙoƙarin ko kuma ana ƙoƙarin tura laifi ne ga wasu, maimakon mutane su tsaya su ba kanshi shawara cewa eh, ni a gidana ga matakin da zan ɗauka, a unguwarmu ga matakin da zan ɗauka.
Wato duk yadda kake so ka ɗauki mataki, idan hukumomi sun daɗe hanyoyin da ake kawo ƙwayoyin, to zai sauƙaƙa masu kuma al'ummomi ɗaukan mataki. Idan ba a kai wato motar safa ko wata motar kaya ba ta ɗauko ƙwaya ta ajiye a asirce, wato babu yadda za a yi ƙwayar ta yaɗu cikin al'umma. Saboda haka abin da nake so in ce shine hukumomi su rinƙa sa ido ga yadda motocin safa masu fitowa daga kudu suke yi a arewa. Sata 'ya'yan mutanen da aka kama kakaf a arewa cikin motocin safa ɗin nan ne ake ɗauka su. A Kano an gani yara kusan 14 rana guda aka kama cikin motar safa guda za a fita da su. Saboda haka tunda ana yin wannan, to kamata yi sarakuna su rinka sa dogarai su rinka zuwa suna ɓadda kama suna zama inda waɗannan safa ɗin ke ajiwa. 'Yan sanda da ma'aikatan tsaro su rinka zuwa suna ganin yadda ake jigila a waɗannan tashoshi inda safa ke yi. Gwamnatoci su tilasta ma waɗannan motocin safa sai sun shiga tasha inda kowa yake, ko kuma su daina zuwa arewa. Amma sannan masu gidaje su kula, na baka shago ko na baka wurin zama, wace sana'a kake yi? In na ji labarin kana mu'amala da ƙwaya, in ce in kai rahoto don a kama ka, kuma ni in kore ka da inda kake.
A ƙarshe bari mu duba wato sanarwar da na ga Sarkin Musulmi Sultan Abubakar ya bayar da kuma ƙungiyar Jama'atun Nasarar Islam da ta ƙara jaddada wannan kiran ga al'ummar musulmi cewa su tashi tsaye wajen yin addu'o'i domin neman taimakon Allah ya kawo ƙarshen wato yawan sace-sacen mutane da ta'addanci da 'yan bindiga ke yi a musamman arewacin Najeriya da kuma sauran sassan Najeriya ma. Man Nasiru, kaga wannan labari, me ka fahimta da ya gare shi? Wato wasu za su ɗauka kamar ana nuna gwamnati ta gaza ne, hukumomin tsaro sun gaza ne, kuma ko ba su gaza ba, jama'a ba su da sauran imanin cewa za a iya ko kuma gwamnati za ta iya kare su daga waɗannan masifofi da suke fama da su.
To, kusan a iya cewa haka Matazu, domin babu irin abin da ba a gwada ba, ba kuma irin maganar da gwamnati ba ta ba, babu irin abubuwan da gwamnati ba ta ce za ta yi ba kuma ba ta yi ba. Har yau abubuwan nan dai za ka ga cewa sun taɓarɓare, ba a samun ci gaba. In an kai hari yau a wuri kaza, gobe za a iya ƙara kai hari a wannan wurin, wanda yake nufin kenan ita gwamnati ba ma ta bin kadin mai yake faruwa a waɗannan wurare. Ta bar jama'a kawai su da waɗannan 'yan ta'adda, har 'yan ta'adda suna naɗawa su sauke, Sarakunan gargajiya a wuraren da suka mallaka. To kaga in ba addu'a ba yanzu babu wani abin da shi talaka zai yi ko kuma mutanen da wannan abu ya shafa za su yi. Sarkin musulmi da kansa ya kamata a ce sun yi wasu abubuwa kafin yanzu ma, tunda mun ga yadda sarakunan ƙasar Ibo suka haɗu kan wasu masu laifi ma a ƙasarsu wanda suka yi laifi cewa a zo a yafe musu, suka je har gurin shugaban ƙasa. Amma ba mu ga irin wannan yunƙurin a je a ga shugaban ƙasa a gaya masa irin waɗannan abubuwa da suke cewa mutane tuwo a ƙwarya ba, don wataƙila bai ma san abubuwan nan da suke faruwa ba.
To Malam Nasiru Gwangwazo, ya yi an ci addu'a ita ce makamin bawa. Akwai kuma wasu hanyoyi na zamani wanda nake ga wasu suna magana cewa za a iya bi a taimaka wa gwamnati a kuma kare al'ummomi. Menene waɗannan hanyoyin? 'Yan kasuwa suna iya shigowa su dubi damar da tsarin mulki ya bayar, wace dama aka ba da na kafa kamfanonin tsaro, ko kamar America ma za ka ana magana private security firms, waɗanda za a iya ba su damar su ɗauki matakai na tattara bayanan sirri da kuma har ma da ɗaukan makamai domin kare al'ummomi. Shin me yasa ba a duba wannan?
In za a yi hakan abu ne mai kyau, amma a yanzu a halin da ƙasar take ciki tana buƙata ne ta gaggawa. Kamar mace ce a kan naƙuda, tana kan gwiwoyinta tana yin naƙuda. Saboda haka wancan magana da kake ta za a iya kafa kamfanoni a shigo da su abu ne wanda zai iya yiwuwa in an tsara shi, amma ba yanzu yanzu zai iya aikatuwa ba. A yanzu ɗin kamar yadda aka faɗa, ana magana ne ta ana buƙatar a yi addu'a ɗin kuma gwamnati ta tashi tsaye. Kuma idan ka duba za ka ga har fa yanzu fa an fara fita zanga-zanga a gurare a cikin ƙasar nan. An yi a Abuja, an yi a Kano da wasu sassa saboda yanayin yadda aka damu. To kaga lalle kan akwai buƙatar addu'a kuma akwai buƙatar tashi tsaye.
Shagon gadi, ga alama da al'amarin ya kai kamar da ake cewa halin lahola.
Wato ya daɗe da kai Matazu, kuma mu nan mun daɗe da fara kiran a rinka fitowa ana addu'a, ana kunuti, ana duk ɗaukan matakai na komawa ga Allah da roƙon Allah. Har ma shekarun baya, kwanakin baya mun ji sarkin Yawuri a jihar Kebbi da Sarkin Zazzau a jihar Kaduna sun fito da al'ummominsu sun yi dandazo a daji, sun salloli, sun karatun Ƙur'ani, sun shiga masallatai. Su suka fara jagoranci da kuma sarkin Maradun na jihar Zamfara, duk sun jagoranci a yi addu'a, a yi sallah, a roƙi Allah. To tun lokaci ya kamata a ce sarkin musulmi da manyan malamanmu na Najeriya sun jagoranci wannan, domin babu wanda talakawa ke sauraro irin sarakuna da malamai. Da sun jagoranci wannan abun tuntuni an duƙufa an koma ga Allah, ina tabbata maka da yanzu an ci ƙarfin wannan al'amari in ma bai ƙare duka duka ba.
To madalla, da haka muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya wanda kan zo muku a karin kumallo daga gidan talabijin na Farin Wata. A madadin shi Sha'ibu Mungadi da ya gama magana yanzu da Nasiru Gwangwazo da Malam Nasiru Zaharaddin, Abubakar Kabir Matazu ke cewa a yi na lafiya.